Alhamdulillah, muna da manyan baƙi tun daga nan dai gida tukunna, kamar shi mataimakin gwamnan Lagos, da kuma wasu daga cikin manya dai a nan Lagos muna da su. Sannan a arewa kuma muna da gwamnoni kamar guda uku: akwai gwamnan Kano da gwamnan Niger da gwamnan Katsina, kuma ga babban sarkinmu, Sarki Sunusi na Kano, insha Allahu, wanda shine ma wato royal father na wannan rana, insha Allahu. Sannan akwai shehunnai kuma, muna da manyan shehunnai da za su zo. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Makarantar Faidiyya, wato makarantar da Maulana a Sheikh Imam Mukhtar Allami radiyallahu anhu ya assasa ta a wannan gari na Agege domin ilmantar da 'ya'yan musulmai. Ya kasance dama can yana karantarwa shi karatun zaure da ake karantarwa kamar da kowa ya sani. To daga baya kuma ya ga ai ya kamata a samu wata makaranta ta islamiyya a wannan gari, kasancewar a wannan lokacin ba a da wata makaranta ta islamiyya dai a wannan gari, sai makaranta guda ɗaya ta markaz ta Sheikh Adam Al-Ilori rahimahullah. To shine sai aka to ya kamata a samu kuma makaranta ta mutanen arewa da suke zaune a wannan gari da za a karantar da karatun addinin musulunci. Shine aka asasa wannan makaranta ta Faidiyya. Aka fara karatu, alhamdulillahi, kuma an fara karatu, ana cikin karatu Allah ya kawo mana Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ya zo lokacin tana sabuwa. To shine da aka mai bayananta, ya ce an sa mata suna ne, aka ce ba a sa ba. To shi ya sa mata wannan suna Alfaidiyya, kuma ya mata addu'a, kuma alhamdulillah wannan addu'a ana ta ganin ta. To wannan makaranta an ci gaba da karatu a ciki tsawon lokaci, wanda a yanzu kusan taron da zamu yi da muke fuskanta a yanzu, taron murnar cikar shekara 60 ne da kafuwar wannan makaranta, tare da kuma yin walima na yaye ɗalibai 122 insha Allah. Alhamdulillah, wannan makaranta ta yaye ɗalibai da dama, sannan kuma ta asa ta kafa rassa da dama a cikin wannan gari da muke ciki. Ba wannan gari kaɗai ma, har da kusan arewa ma duk a can akwai wasu garuruwa su ma an samu rassan wannan makaranta ta Faidiyya, wacce dai alhamdulillah komai yana tafiya da kyau, kuma an samu ci gaba sosai ta yadda an faru da karatun ibtida'iyya ne, wato primary, har ta kuma an ƙara gaba, kuma an sami wato idadi da sanawi, wato secondary kenan, daga junior har senior. Alhamdulillah, ana karantarwa a wannan makaranta ɓangaren Alƙur'ani da karatun addinin musulunci da dai abin da ya shafi haka. Alhamdulillah, idan muka ce kuma za mu ɗan duba daga ciki, muna da, alhamdulillah, muna da abubuwa da aka samu bayan wato rassa da aka samu na makarantar Faidiyya. Akwai wanda aka yaye su da dama da cikin makarantar nan, wanda sun je sun zama wasu abubuwa, wasu sun zama limamai, wasu sun zama lakcarori. Muna da su da dama, da farfesosi da kuma daktarori, wato wanda suna nan suna karantarwa a wasu jami'o'i a arewa, wasu a Abuja, wasu a Kano da sauransu. Alhamdulillah, duk wannan ci gaba da makaranta ta samu, muna Allah godiya a bisa haka, alhamdulillah.
Ana maganar wannan ita ce makaranta ta farko musamman ta mutanen arewa a kudancin Najeriya. Za mu so ka mana ƙarin haske.
Eh, alhamdulillah, ita ce makaranta ta farko, saboda dalili a lokacin da shi Imam zai asasa wannan makaranta, ayyabin ma da ya jawo asasa din shine cewa wato ba wani makarantar islamiyya irin ake karatu a aji aji a dai nan garin a wannan lokacin, in ban da wannan makaranta ta Sheikh Adam Al-Ilori rahimahullah, ita ce kaɗai aka sani a wannan lokaci. To kuma sai ya kasance mutanen arewa suna da yawa a garin nan. Mutanen arewa suna da gari da yawa a garin nan, wanda ya kamata ce su ma sun yi kafa makaranta za da karanta da karatun addinin musulunci. To wannan shine yasa shi Imam ya tunanin to bari ya buɗe wannan makaranta, ya assasa ta domin karantarwa da karatun addinin musulunci. Aka fara da aji ɗaya. Aka fara da aji ɗaya, da shi aka fara karatun a wannan lokacin, kuma shi ya fara karantarwa da kansa. Sannan kuma aka samu ƙarin malamai a wannan lokacin, su suka cigaba da karantarwa.
Ana maganar kuɗaɗen da ake karɓa musamman a hannun ɗalibai ba su taka kara sun karya ba. A kusan ma za a iya cewa makarantar da ta fi sauƙi kenan har yanzu.
Eh, alhamdulillah, wannan ya kasance ne saboda lokacin da shi Imam ya asasa wannan makaranta, sai ya zama na kusan kamar kyauta ake karatu a lokacin. Ba ma biyan kuɗin Laraba ko kuɗin wata, ba biyan komai. Hatta kai ma dai dan a riƙe ɗalibai, Idan aka tashi irin break ɗin nan, a maimakon ce kowa ya tafi gida ya ci abinci ya dawo, to kusan daga gidan imam ne ake fito da abinci ana ba ɗalibai. An ɗauki tsawon lokaci ana haka har ta kai ɗalibai suka zo suka yawa a gani. To wanda kuma ai daga baya ne, bayan ɗalibai sun yi wa sosai, daga nan ne aka zo aka ce to tun da haka akwai malamai da dama, to ya kamata a sa wani abu za a biyan kuɗin makaranta. Shi ne ake biyan kuɗin Laraba. Daga baya kuma ya zo kuma kuɗin wata. To kuma ana tafiya ba a son yin ƙarin kuɗin watan ma, shi ma ɗin iyayen yara akwai masu himma suna ganin kuɗin watan ma yayi kaɗan, ya kamata a ƙara. Ka duba an daɗe ana karɓar naira 500 500 a wata, wanda duk makarantun garin nan kusan duk ba haka ba ne. Sai daga baya bayan aka mai da shi 1000 ɓangaren firamare kenan, ɓangaren sakandare kuma aka mai da shi 2000. Wanda ka duba shine kamar mafi sauƙin makarantu ne a cikin wannan gari da muke ciki.
Ana fuskantar ƙalubale musamman wajen wasu iyaye ba sa irin yin yadda ya kamata. Ana kashe kuɗi a ɓangaren karatun boko ɗaruruwan dubbai, amma an zo nan ɓangaren kuma sai ga ana samun akasi. Sannan kuma ba mu sani ba ko za ku yi amfani da wannan dama domin kira ga iyaye da masu hali, masu hannu da shuni, domin an yi maganar akwai matsaloli irin rashin kayan aiki da sauransu.
Alhamdulillah, wannan haka ne. Kasancewar makarantar tun asalan akan tausayi da rahama a kafa ta, to wannan ya jawo wato kusan duk wani ma ya ga ba zai iya biyan wasu makarantu masu tsada ba, sai shi bari a kawo su Faidiyya kuran. Kenan ne makarantar rahama. Haka ake tafiya. To wannan yasa kuma ikon Allah da yake kasan shi kuma Allah gwani ne. Idan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman, duk masu jin kai to Allah mai jin kai shi ma zai ji kansu. To wannan sai Allah ya sa muna samun kuma ikon Allah, wasu bayan Allah su suna duba mana. Muna da marayu da yawa a makarantar nan. Marayu suna da mahaukacin yawa a makarantar nan. Sun fi 100, sun fi 200. Ƙwarai kuwa. To ana samun wasu bayan Allah masu son yin aikin Allah su ce a bani maraya guda kaza ya zarka ni zan ɗauki nauyin su ina biya musu. Wanda still har yanzu muna da marayu sama da 100 wanda ba ɗauki nauyin su ba, kuma makaranta kuran dai ta ƙyale su ba karɓan kuɗin nasu, ana tausaya musu kuran da su yi karatun su. Hatta walima nan da za a yi, akwai 'ya'ya marayu da yawa da ma free kyauta aka musu. Ba fito ana bayani, amma sannan da dama na kyauta aka musu ba karɓan kuɗin su ba, saboda marayu ne. A gani? To wannan yasa ana akwai masu son su aikin addini da za su duba irin wannan abubuwan. Muna da marayu da dama za su zo su ɗauki nauyin su. Ba ma marayu kaɗai ba, 'ya'yan talakawa suna da yawa a makarantar nan. Akwai wannan ka duba da shi da marayan, wani marayan ya fi shiga ta. Don wani marayan baban shi ne ya mutu, amma uwar shi tana da gata. A gani? To akwai 'ya'yan da ya zama na gaskiya ba su da ƙarfi, ana shan wahala da su wajen biyan kuɗin wata. To ga za a samu irin masu wannan ƙoƙarin sai suna ɗaukar ɗawainiyar irin wa'annan, a ga wannan yana da kyau. Sannan kuma bayanin da kai game zancen abubuwa da ake da su na makaranta na karanci da ake da su, kamar kowa ya san wannan, muna fuskantar matsaloli na ƙarancin bencina, saboda tunda muna da kaga building wajen guda uku ne ake da su, wanda kuma ana buƙatar ƙarin bencina, benci da desk da su whiteboard, wanda ya kamata wasu ma sun ɓaci ana so su sake su, da matsalolin fanka. Sai ga wasu fankokin da sun tsufa, kuma tun da ka san abubuwa a jujuwa na yara dole ana buƙatar a samu iska sosai. Ana buƙatar duk wannan ƙofa tana buɗe ga mai son ya aikin alkhairi ya taimaka ta wannan ɓangaren.
Ta ƙarshe, wannan taro da za a yi, ya taron zai kasance? Me ya kamata mutane su sani a kan shi?
To alhamdulillah, wannan taro dai na farko kamar yadda muka sanar cewa taro ne za mu yi shi kwana 2, Asabar da Lahadi. Muna da Asabar za mu yi shi don walimar su wayannan ɗalibai suka sauka, za a yi 122, shine za mu yi wannan walima na ran Asabar. Na ran Lahadi kuma shine kamar taron na murna cika shekara 60, wanda a wannan ranar ne tunda mun gayyaci manya muke so a zo a gabatar da wasu karatukan ɗalibai da za su gabatar a wannan rana, sannan kuma a ɗan mutane bayani game da sha'anin makaranta da abin da take fuskanta da wannan matsaloli nata da kuma abubuwan da ya kamata a ta taimaka mata a wannan rana muke so insha Allah za a gabatar da wannan bayanai insha Allah.
Kamar wasu manyan baƙi ake sa ran za su zo?
Eh, alhamdulillah, muna da manyan baƙi tun daga nan dai gida tukunna, kamar shi mataimakin gwamnan Lagos, da kuma wasu daga cikin manya dai a nan Lagos muna da su. Sannan a arewa kuma muna da gwamnoni kamar guda uku, akwai gwamnan Kano da gwamnan Niger da gwamnan Katsina, kuma ga babban sarkinmu Sarki Sunusi na Kano insha Allahu, wanda shine ma wato royal father na wannan rana insha Allahu. Sannan akwai shehunnai kuma, muna da manyan shehunnai da za su zo a daga can arewa. Akwai Shehu Malam Abdullahi Uwaisu daga nan Kano, Akwai su Halifan Shehu Atiku, akwai Halifan Shehu Abul Fatai Baba Ali, akwai su Shehi Malam Shehi na Shehu Mai Hula, akwai kuma su Farfesa Malam Ibrahim Makari. Suna nan da dama wanda za su zo. Sannan kuma akwai wanda zai zama shine kaman wato uba na ruhi da aka gayyata daga ɓangaren Sahibul Wakati, shine muna da Shehu Salahuddin, insha Allah zai zo Inyas insha Allah.
Tambaya ta, duba da waɗannan matsaloli na da ke addabar wannan makaranta, kuma da irin tausayi da Faidiyya take yi, ba ka ganin za a iya samun wasu iyaye da za su riƙa fakewa, duk da cewa suna da shi, amma sai a ce ai Faidiyya ce, ai tana da tausayi, a ci gaba da an tayo mata yara?
Na'am.
To in wannan yanayi ya ci gaba, anya ba za a wayi gari ba abubuwa da dama su durƙushe?
To, alhamdulillah, ya yi magana mai kyau, saboda abin da ke faruwa ɗin kenan. Da yake iyayen yara da dama, so da yawa in sun kasa biyan kuɗaɗen da ake biya wasu makarantu na islamiyya na garin nan, da aka sai duka babu sai karɓa wannan kuɗin da muke karɓa, duk sama da haka suke karɓa. Sai ga ana turo mana su. Wasu sun turo su ne kuɗin akan sun kasa biyan kuɗin wancan gurin. A gani? To kuma za a yi ta fama da su. To amma kullum da muke ƙara faɗa cewa dai mu dai an tsaya kan wannan rahaman nan, shi yasa akwai iyayen yaran suke ta ƙoƙarin cewa ya kamata a ƙara kuɗin wata, sai mu ce a dai tafi a hakan, so da dai mun muna son dai a riƙa tausaya al'umma ɗin nan. Kuma alhamdulillah muna ganin taimakon Allah a cikin tausayin da muke bayan Allah, muna ganin taimakon Allah. In ba a manta ba, da za a duba baya, farkon Faidiyya da aka fara yi, shi imamu ai haya shago ya ɗauka yake biya, ya ƙara haya na biyu, shago na biyu, aji na biyu, shago na uku, aji na uku, shago na huɗu, aji na huɗu, ajujuwan nan guda huɗu duka haya ne shi yake biyan su. Amma ga da Allah ya tashi kawo mana taimako, gu ya cika, sai Allah ya kawo baban Alhaji Ahmad Shafi'i, Allah ya ƙara mai rahama. Shi ne farko ne zai fara gina mana wannan ginin da muke ciki ɗin nan, wanda aka buɗe shi a 1980. Wannan ginin da muke ciki shi ya gina shi. A gani? Haka taimakon Allah ne. Sannan da makaranta ta yi taron murna ce ka shekara 40 da kafuwarta, to a nan ma ikon Allah tsofaffin ɗalibai sun haɗu, aka haɗa gudunmuwa, aka samu a gina mana wannan building na biyu, wanda aka fara yin sakandare. Sannan kuma da makaranta ta yi murna taron murna da shekara 50 da kafuwarta, nan ma Allah ya ƙara taimakon mu, aka ƙara samun gudunmuwa a nan gurin, nan ma aka samu wancan wato building gini na uku kenan. A gani, alhamdulillah. To wannan ginin shi da ya zamanto wato saɓanin da muka duba, wato wancan gini na biyu tsofaffin ɗalibai su suka haɗu, suna da dama wanda suka gina wannan gini na biyu. Amma shi wancan gini na uku, to da tsofaffin ɗalibai da sauran jama'a gari da al'ummar suka zo wannan taro suka haɗa gurbin da aka haɗa, sai aka sai gida a wannan gurin. Aka sai wannan gidan, to shine aka rushe. To sai aka zo kuma zancen gini. To a lokacin ikon Allah, Allah ya kawo mana shi wannan Alhaji Sani Bala ɗan gata a matsayin Sani Jaru, shine ya yi gini zuwa, ya gina har zuwa ɗakin, an samu wato hawa na ƙasa kenan. To daga nan kuma muna so a samu ci gaba. To mun ƙara wata walima ta gaba, Allah kuma ƙara taimakon mu, mun ƙara samun gudunmuwa. A wannan aka ce malaman makaranta su haƙura da ba su samu komai ba, a haƙura gaba ɗaya kurin. A ɗora a gini a hawa na farko, tun da an samu wancan na ƙasa, to shine aka gina, aka ɗora wannan hawa na farko ɗin nan, aka zo aka yi ɗakin. To muna son kuma Allah ya ƙara buɗa, sai Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara kawo mana da Alhaji Sani Ibrahim da Alhaji Sani, abin nan kai, baban gida IBB, yawwa, yawwa, IBB ba, an fa san shi da IBB, yawwa, suka zo kuma suka ƙara mana wannan hawa na biyun. To su suka kammala har finishing gaba da suka kammala har fenti. To ga wannan taimakon Allah ne, kamar yana nuke cewa Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Ka gani? To ma wannan taimakon mu ma tausaya da muke ta yi, to muna ƙara samun ci gaba. Amma wannan kada ya riƙa kuma wato sagewa mutane gwiwa wajen yin ƙoƙarin wato yin aiki. Kada ga cewa ai da makarantar drama ce sai a ga an dake, a ta fama da iyayen yara. Lalle iyayen yara su dage, su zama masu kishin addini. Kamar kake kashe kuɗi a makarantun boko, to ka duba wannan fa na addini ne fa. Shine wani Allah zai ma tambaya a lahira akan in baka ba ɗanka ilimin addini ba, Allah zai ma tambaya kan wannan. Haka ya kamata lalle mutane su mai da hankali akan wannan, shi ma ya zamanto suna kulawa da sha'anin karatun addini, suna ɗaukan ɗawainiyar karatun yaransu.
An ce wannan makaranta tana da rassa a Lagos da ma ƙetare, ko malam zai mana ƙarin bayani?
Eh, alhamdulillah, tana da rassa da dama, wanda daga nan da in ka faro muna da su da dama. Kaɗan daga ciki Akwai makarantar Ulumul Arabiyya wal Islamiyya a nan Kwakwa Uku, akwai makarantar Ta'limul Arabiyya wal Islamiyya a nan Gwagwalori, akwai Islamiyya a Unguwar Daji, akwai Qur'aniyya can dai Unguwar Daji har ila yau. Akwai kuma makarantu da dama a cikin unguwanni wanda suna amfani da sunan Faidiyya a matsayin reshe kaza, kamar misali Faidiyya reshen Isaloja, Faidiyya reshen Unguwar Daji, Faidiyya reshen Gatan Kowa, Faidiyya dan ta Gatan Kowa nan ta haɓaka sosai. Su ma sun daɗe suna ta abin nan. Faidiyya reshen Ileko, Faidiyya reshen Yanakwaja, Faidiyya reshen Ijako, ha gani, Faidiyya reshen Abbatuwa, suna nan da dama a cikin garin nan. Haka nan arewa ma, a Kano ma muna da shi, ha gani. To Ibadan ma muna da shi. To ana da su dai da gurare haka da dama. Alhamdulillah, amin amin.